To, ga Ramadan nan. Ramadan.
Abin ya zama dan gane Bahago Mai Takwasara ya ce ba yi da Ramadan. Na ɗauko wancan kuma sun ɗauko wannan, ka ga ba mu gane inda aka sa gaba ba.
To, salamu alaikum da Allah, a ɗaga mana da Allah, kowa ya koma inda yake, kowa ya koma inda yake, kowa ya koma. Ina zuwa Musa. To, salamu alaikum, yan kallon kudu da arewa da gurmada. Wannan ajan da ake yau fa, yan damben gurma da ake ma'ajin. Don haka, ko da an takale su da wani abin da ba daidai ba, kar su biya a yi. Saboda in aka yi, to mai ajan yana ciki ya shiga, kuma kun shiga. Yawa, amma ta abu da ɗan dambe zai yi a bayan fili. Ko kankara ce za a yi ta a bayan fili, amma in ta kai can fili wallahi an yi damben haka dokar dambe take.
To, Bago Alkawaji dai ya hana fansa.
Ina zuwa Musa. Ya mana. Yawa, dan ba ɗaya ne a hannu ko? Duk wannan gayya da aka yi dan ba ɗaya ne kawai a hannu. Abin da ake so, kudu, gurma da arewa, wallahi duk wanda ya kalli dambe ko na shekara 10 ne, ya san a hana damben an shiga fili. Amma a bayan fili za a iya hanawa, ko ɗan kallo zai iya hana dambe.
Wannan kenan. A wannan sako ne yanzu guda ɗaya da Allah da Annabi, duk ɗan damban da aka ɗauko ya zo gaban makaɗi, da Allah mun a yau da Allah ya haƙuri da gaisuwa, ba ma buƙatar gaisuwa yau. Yau wadda ta zo nan maganar kama dambe ce. In ka ga an ɗauko ɗan dambe, kada ka ce.
To masu kallon mu, ga dai nan bana tsakanin Silan Gurmaɗa da shi da Ramadan. Ya bige Ramadan a jihar Katsina kwanaki, wato akwai kisa ɗaya kan Ramadan. Saboda haka Ramadan yanzu fansa ya aka kawo masa hagarin Kano. Zai ɗauka ko za a ƙara masa? Gashi nan dai Silan Gurmaɗa gashi nan. Ta.
Silan Gurmaɗa daga ɓangaren Gurmaɗa shine mai jan wando. Gashi nan sun so ajan Mai Takwasara wanda za a yi gobe. Ga Ramadan nan zai ɗauki fansarsa ko a ƙara wa Ramadan, komai zai iya faruwa. Ga dai damban nan.
Jirgin Gurmaɗa zai sauka ya jirge zaratan Gurmaɗa kuma ga su sun sauka. To gobe idan Allah ya kai mu akwai gagarumin ajo na Dogo Mai Takwasara.
Ta, Silan Kudawa fa.
Na gode.
Silan Kudawa fa ya ƙara bin, ya fara bin Ramadan wallahi. Ya bige Ramadan a jihar Katsina. Ga an kawo Ramadan fansa har gida. Ba mu sani ba Ramadan zai ɗau fansarsa ko yaya. Ga dai damban nan. Ta.
Ko a mafarki Allah ya gwada mani inda kakanku ya taka.
Ga damban nan. Wallahi ga yi nan.
Ban zo a banza ba.
Ta.
Ina jin kawaziri.
Ni na mamaki.
Na
Na ga suna gudawa sun samu Ramadan. Sai haka ne ko da zai.
Suna Kudawa. Kana ji fa.
Silan Gurmaɗa.
Suna Gurmaɗa.
Shagon Garkuwar Cindo.
In za ku jamba fa ku jamba, akwai jamba a ƙasa. Ha, in za a yi me aka jira ga aiki. Na gode dattijo mai halin madalla. Baba ma na Haleja. Allahu akbar, ga dabban na ɗauki wajen alherin Allah ya kai wa mai jama'a ɗan sani. Da Abdu Baba Abdu. Ya Musa Baba Musa.
Gashi nan dai. Fansa har gidan Ramadan. Ga ta nan.
Sunan Gurmada. Ramadan. Sunan Gurmada. Ramadan. Sunan Gurmada. Ramadan. Salwa.
To ga dai damban nan. Ga nan an da turmi na biyu. Ga dai damban nan. Fansa gida a gurin Ramadan.
Daga wannan turmin ku raba ya sa wancan. Za a yi ɓarna fa.
Shi nan.
Na gaya ma abin lissafi ne, Nura. Abin lissafi ne.
To Ramadan ya gaba shi. Ya shiga cikin yan uwansa. Ramadan ya gaba shi har cikin yan uwansa an riƙe shi.
Wallahi sun ƙwace nasu. Sun ƙwace.
To ga Bahagon Mai Takwasara nan. Ga Bahagon Mai Takwasara nan zai taka dambar shida. Musaban ɗan Shago. Thomas kallon mu ga dai damban nan za a taka. Bahagon Mai Takwasara da shi da Mustapha. Ga dai damban nan. Thomas kallon mu dai a zira ido a kallo wannan wasa. Ga shi nan Mustapha ɗan Shago shine mai wando girin. Mai gajeren wando girin da ratsin fari a ƙasa. Bahagon Mai Takwasara shine mai farin wando. Ga dai damban nan wallahi komai zai iya faruwa. Ta. To ga dai damban nan. Ta.
Wannan Bahagon Mai Takwasara wallahi ya ɗika ma hannu a ciki, amma shi ba gaidan gashi nan Mustapha ya bi shi, gashi nan. Ayya, ya kula ba ciki wallahi, ya riƙe cikinsa ya bige shi, ya kashe shi wallahi ya ma a ciki. Wallahi ga can ana neman ana kanikancinsa a ciki, wallahi cikinsa har yanzu bai dawo ba. Saboda haka ga can an tara akan Mustapha. Bahagon Mai Takwasara ya yi mugun abu wallahi cikinsa, hai dan ba shegen abu ne, Allah ya kiyaye. Wallahi dan ba shegen abu ne. To ga dai ba Mustapha ɗan jago can ana neman sa har yanzu, wallahi bai dawo ba. Sorry, Mustapha ya dawo ya ce ba komai, dan ba ne. To masu kallon mu ga dai nan tsakanin Bahagon Ali Kanin Bello, wannan yaron mai ƙarfi da shi da Dogon Sisko. Wallahi ga dai lambar nan an riga an taka, komai zai iya faruwa. Ga dai lambar nan. Yaron akwai dambe, akwai wayo, akwai ƙarfi, ya dai ba dabara sosai. Ga dai lambar nan. Ayya, Dogon Sisko fa ya cike shi a baki. Ga nan mamaki yake. Ha, ga nan Dogon Sisko ya yi makafa amma ya ɗauke kafas. To masu kallon mu ga dai lambar nan. To an raba wannan damban. To ga Ramadan wallahi ga Bahago Mai Takwasara ta haɗa. Ga coach ya.
To dama duk wanda ya san dambe, inda ya kalli dambe nan da shekara 20 kama abin da ya sama ba wai baya ba.
Kafin a taka dambe a cikin fili, dan kallo zai iya rabawa. Yau kafin a taka, kafin a taka, kafin a taka. Da Allah ana gaya muku kafin a taka.
Kai magana ka, kai magana ka.
Kafin a shiga fili a taka, tunda ai sai an taka za a buga ko? To yanzu tun da ne abun haka ne, mu mun duba mun gani cewa Ramadan ya yi haƙuri da wannan damban, ya ci gaba da damban da asalinsa kawai ɗaliba ba ne.
Yawwa. To ga dai ɓangaren Jamus nan fa. Jamus fa sun haɗu fa ta.